Kuɗin mai ya tashi, komi na duniya ya yamutse don wannan. Wannan ba laifin Buhari ba ne, ba laifin APC ba ne. Kuma wallahi da PDP ne, da wannan kuɗin da ake cewa an ci bashi an yi aiki, wallahi da an ci bashi ne an kai Dubai. Gidaje za su saya a Dubai matsiyata, ba za su yi ma kowa aiki ba. Mu muna aikin, akwai bashin amma muna aikin. Amma su a tambaye su, lokacin da kuɗin mai ya kai dala 100 kowane barrel, me suka yi a jihar nan? Aji nawa suka gina na makarantu? Me suka yi? Asibitoci nawa suka gina? Ko pension na mutane ba sa biya. Mu muka zo muka biya gratuity biliyan naira biliyan 14 mu muka biya. Lokacin kuma suna da kuɗin, amma sun kai Dubai, sun kai London, dukkan suna da gidaje a waje. Abinda suka iya ke. Kuma in mutane sun manta, dole mu tuna musu. In kuka dawo da su, sun yi yunwan shekara 8. Wallahi tallahi ba ma abin da ke baitul mali ba, abin da ke gidanka ma sai sun zo sun kwata sun tafi da shi, domin sun yi yunwa shekara 8, ba taɓa yin yunwa ba. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Shaiɗan, ka ji tsoron ɗan PDP. Allah ya sauka.
To ina kwana kan mutum.